الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya wadda muke karatu cikin wannan littafi na Hikmatun min at-Tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ila maqtal Husain radiyallahu an sanata 61 hijriya na Ashekul Allama Dr. Uthman bin Muhammad al-Kamis, Allah ya kara masa albarka. Yau za mu tashi kan darasi na uku a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Yau za mu tashi kan babi da mala ya ce al-maqsadu sani liman naqra'u at-tarikh. Maqsadi na biyu, saboda me yasa za mu karanta tarihi? Akan meye ne yasa mu karanta tarihi? Shin ya halatta mu karanta ko bai halatta ba? Mala yana tambaya ne, ya ce liman naqra'u at-tarikh, saboda me yasa za mu karanta littafin tarihi? Mala ya ce idan liman naqra'u, al-jawabu huwa idza kunta tastati'u an tabhasa fi al-asanid wa tamassuha faqra lil-imam at-Tabari fa huwa al-mu'tamad bin nasb lil ladhina yaktubuna fi at-tarikh. In kana da dama, mala ya ce na farko in zaka iya, kana da dama da zaka karanta littafin tarihi, so kana da daman da zaka iya bin isnadi da sauransu. To abin da ake buƙata shine ka je ka karanta littafin Imam Tabari, Tariku Tabari, wanda aka fi sanin sa da Tariku Tabari, Tarikul Umam wal Muluk na Imam Tabari. Shi ma wannan littafi ne wanda yake kawo shi da isnadi da komi, wanda zai kawo ma isnadai da abubuwan da yake faruwa da komi zai kawo ma. Duk da akwai malamai da suke aikin shi, an yi masa aiki ya zama akwai sahihi nashi da da'if nasa. Malai cewa idza kunta la tastati'u an tamassa al asanid faqara, in kuma ba za ka iya bin isnadai da za ka iya bi na Tariku Tabari ba, tunda in ka ce za ka bi isnadi a cikin Tariku Tabari, so dole kana da buƙatuwa zuwa ga tarjama na rijal din, kana da buƙatuwa zuwa ga tarihin su. Duk wanda ka ji ya ce haddasana wani da wani, to kana da buƙatuwa ka san su, me aka ce a kansu. So zai dan wahalar, zai dan kai kawo in ba kana da lokaci sosai ba. In kuma ba za ka iya ba fa, ya ce faqara lil Hafiz Ibn Kasir fi Bidayati wan Nihaya, kitabu Bidaya wan Nihaya. To sai ka karanta littafin Ibn Kasir al Bidaya wan Nihaya, wanda shi ma littafi ne wanda yake shi yana amfani da isnadi, ya tattare kuma yayi me, yayi ta haƙiƙi, ya me, ya kawo ma ruwayoyin ingantattu. In bai inganta ba ma zai kawo ma kuma ya ce ma wannan bai inganta ba. Duk da malamai shi ma sun masa aiki wajen abubuwan da yake da alaka da littafin, ana nan an bubuga shi kasuwa, malamai za su iya, ɗalibai za su iya siya su karanta. Malai ce ko kuma walil Hafiz Az-Zahabi fi kitabi Tarikul Islam, ko kuma ka karanta littafin Imam Az-Zahabi Tarikul Islam, wanda littafi ne mai yawa, ya kai sifili 50 da wani abu akalla, wadda shi za ka iya karanta wannan, shi ma yana da dama, yana kawo ma da isnadi da komi. وتجد بعض الكتب المفيدة في التاريخ هذا الباب وهو مكتسرا ولكنها نافئة مثله. Yace sannan zaka iya samu wasu littafai 'yan ƙanana wadda suke a taƙaice amma suna da amfanarwa sosai, zaka fa'idantu da su sosai. Misali Marwiyati Abu Mikhnaf fi Tarikh Tabari lidoktor Yahya bin Ibrahim al-Yahya. Zaka iya karanta littafin da aka rubuta akan ruwayoyin Imam Abu Mikhnaf a cikin littafin Tarihu Tabari wadda na Dr. Yahya bin Ibrahim al-Yahya. Sannan biyu zaka iya karanta littafi Al-Khulafa'ur Rashidin wa Dawlatul Umawiyya min Fatahul Bari li Dr. Yahya bin Ibrahim al-Yahya. Sannan yana da littafi da ya rubuta akan tarihin khalifofi guda hudun nan cikin sahabbai da kuma daula na Banu Umayya, wadda ya nakalto a cikin littafin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, ya biya tattara ruwayoyin da yake ciki ya tara shi waje ɗaya don ya sauƙaƙa wa ɗalibi wajen karanta wannan littafin, shi ma na Dr. Yahya bin Ibrahim al-Yahya. Sannan za ka iya rubuta karanta littafin Ta Haƙiƙi Mawqifis Sahaba fil Fitan na Dr. Yahya, Dr. Muhammad Amza. Wannan littafi shi ma me ne sahabbai suka tsaya akan fitina in yazo, shin fitintunu da suka faru lokacin sahabban manzon Allah me suka yi wasu, da me da me suka faɗa akai, kuma wani irin mawqifi suka ɗauka akan fitina. So za ka iya duba wannan littafin, za ka fa'idantu sosai. Sannan kuma akwai littafi musamman da aka rubuta na Mawqifi Abdullahi bin Shikir fil Fitan. Abdullahi bin Shikir akwai ruwayoyinsa da yawa da aka samu akan fitintunu, akan tambaye shi game da kaza, me ne kaza, me ne kaza, me ne kaza, tunda shi ya zanna a Kufa wajen da fitintunu suka fi tashi da komi, ya zanna a wajen.
Hatta maganganu da ya kawo akan maganganu da aka yi akan fitina na Ibn Ash'as da ya faru lokacin Hajjaj bin Yusuf Saqafi da wanda aka kashe da sauransu, duka zaka samu ruwayoyi da malamai suka kawo dan ka je ka fa'idantu da shi da alaka da shi. Sannan zaka iya karanta littafin Asarul Khulafa'ur Rashidin li Dr. Akram Diya Al-Umari. Shi ma littafin Dr. Akram Diya Al-Umari yayi mai sunan littafin rayuwan Khulafa'ur Rashidin, rayuwar da suka yi, tarihin su na lokacin da suka yi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ya rubuta ne a ƙarƙashin wannan da kuma abin da ke da alaƙa da shi, Dr. Diya Al-Umari. Sannan zaka karanta Marwiyatu Khilafatu Muawiya fi Tarikh at-Tabari likadil al-Ghassi. Sannan akwai ruwayoyi da aka nakalto a cikin littafin Tarikh at-Tabari na mai kalifancin da Muawiya yayi, shugabancin da Muawiya yayi na gwargwadon shekarun da yayi. Zaka iya duba wannan littafi da aka taƙaice shi, aka ciro a cikin littafin Tarikh at-Tabari, musamman aka takaita shi a gefe ɗaya da abubuwan da yake ingantattu da kuma da suke basu inganta ba akan wannan abubuwan da ya shafi kalifancin Muawiya. Saboda babu inda aka ɗebo ƙarerayi da yawa aka tara aka zagi sahabbai kamar kalifancin Muawiya bin Abi Sufyan da ɗansa Yazid bin Muawiya. Akwai ruwayoyi da ba za su irgu ba na ƙarya wanda suna da yawa a cikin abubuwan da yake littattafai na tarihi wanda suka nakalto su ba tare da isnadi ba. Sannan na gaba da ka iya karanta Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. A Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad littafi ne, huwa kitabun muhimmin jiddan haisu anna al-mu'allif yunqalu ruwayatuhu bil asanid, saboda yana nakalto ruwayoyin da isnadi. Duk wani abin da zai kawo shi zai kawo ma da isnadi, zai kawo ma shi da isnadi zuwa har kan wanda ya faɗi wannan maganan. Sai ka duba ka ga cewa a wannan abin ya inganta ko bai inganta ba, sai ka duba ka gani in ya inganta kai amfani da shi, in bai inganta ba kuma fa shikenan sai ka haƙura da shi. Na gaba ma ce Tarikul Khalifa Ibn Khayyat. Zaka iya karanta littafin tarika ta na Khalifa Ibn Khayyat, wa huwa kitabun muktasar lakinnahu muhtamman bil isnad. Lalle littafi ne da dan ƙarami ne, bai da yawa, kuma littafin da ya kula da abubuwan da ke da alaka da isnadi shi ma sosai akan abin da ya shafi mai dan ka san me abin da yake ingantacce da mara inganci. Sannan zaka iya karanta Tarikul Madina Ibn Shihab, wa huwa aidan kitabun Musnad. Shi ma wannan littafi ne Musnad wanda ake nakalto shi da ruwayoyi da isnadi. Sannan ko kuma karanta Ahadis wa Ahadas wal Ahadis fil Fitan al Haraj lil Dr. Abdul Aziz Dakhil. Shi ma wannan littafi ne da ya nakalto shi da alaka da isnadi da kuma abin da ke da alaka da fitintunun da ya faru da kuma abubuwan da ya faru a lokacin sahabbai. Ko kuma ka rubuta ka karanta littafi na 10 shine mai Aqta'un Yajibu an Tusahhiha min at-Tarikh lil Dr. Jamal Abdul Hadi wa Dr. Wafa Jama'a. Shi ma wannan littafi ne da ya ce wasu kurakuran da suka zo a cikin littafin tarihi wanda wajibi ne ana da buƙatuwa a tabbatar da ingancinsu tukunna a yi bayani wa mutane game da abubuwan da ya shafi wannan. Na malamai guda biyu suka tattara, Dr. Jamal Abdulhadi da Dr. Wafa Jama'a, su suka tattara wannan littafin. Sannan kuma akwai littafi shi ma da yake da alaka da irin wannan irin abubuwan da yake mai masailun lati abubuwan da suke da alaka wadda ba su inganta ba a cikin tarihi, Qisasun La Tasbut fi Tarikh sunan littafin kenan. Littafin ƙananan littafi ne su silsila ce kamar guda uku haka suke ake buga su a guda uku. Ko da yanzu ka duba shi a social media zaka iya samun wannan littafin PDF, zaka iya karanta abubuwan da ke da alaka da shi. Yace ma kissosi ne wadda ba su inganta ba, wadda aka rawaito aka ce ai an yi kaza an yi kaza, wannan ruwayoyi ne ba su inganta ba. Sannan malam ce minha nahzaru inda qira'atu kutubut tarikh. Amma duk da haka muna tsoratarwa wajen karanta littattafan tarihi. Indama naqra'u kutubut tarikh nahzaru minha, muna karanta littafin tarihi amma muna yi muna taka tsantsan, muna duba me ya kamata a karanta. An namila ma'a ra'ayi mu'allif, sai mu ga cewa a shin wannan marubucin littafin mene ra'ayinsa, me aqidarsa, kuma akan me ya ginu. Shin yanzu ka ɗauko littattafan da suke da alaƙa da Shi'a, to za ga cewa dama me duk wani abin da ke da alaƙa da sahabbai zai ƙoƙarin ya kawo abincin mutuncin su ne da zagin su da walakanta su. Sannan in ka ɗauki abin da ke da alaƙa kuma da abin da ya shafi sauran wanda ba sahabbai ba fa, to wannan zai kawo ma abubuwan da ke da alaƙa mai shi zai kawo ma komi ne da komi ba tare da ya kawo ma cin mutuncin wani ba da sauransu. To irin wa'annan to dole ana yi ana duba cewa wani littafi ya kamata a karanta, wani kuma littafi bai kamata a karanta shi ba abin da yake ciki. Malai ce labudda an nanzira ila asalin ruwati ila ruwayatihi, sai dole ne mu duba mu ga shin wannan malamin da ya ɗauko wannan littafi ya kawo, mu gani cewa shin ruwayarsa da ya kawo ingantacciya ce ko kuma wanda bata inganta ba, me yake ciki da me da me yake da alaka da shi. Dole ne a duba a ga abubuwan da ke cikinsa. Malai ce na ta'akkaru al-insafi inda al-qira'a, Dole ne mu dinga kai kawo muna ganin cewa me muna yin gaba muna yin baya, saboda me muna yin insafi wajen kyautatawa a wajen abin da ya shafi me in da mu karanta littafin mu gani cewa a malamin nan me ya kawo, me ya al'amani da shi, da me da me yake da amfani da shi da sauransu. Na huɗu shine malacin an na taqida, dole ne mu kudurta a ranmu cewa me wa nahnu naqra'u tariku ashabu rasul sallama, dole ne mu kudurta a ranmu cewa fa mu ɗin nan muna karanta tarihin sahabban manzon Allah ne. Al'amraini isnaini, al'amari guda biyu. Duk lokacin da za mu karanta tarihin sahabbai to dole ne mu kudurta abubuwa guda biyu a ranmu. Cewa me al'amari na farko cewa me an na taqida anna ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam hum khairul bashar ba'da al-anbiya'i wa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda me mu kudurta a ranmu cewa me bayan fa annabawa da manzanni babu wanda suka fi alheri da daraja sama da sahabban manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Dole ne me mu kudurta wannan a ranmu. Wa zalika saboda me yasa? Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala madahum, Allah ya yabe su, wa nabi sallallahu alaihi wasallam kadhalika madahum, kuma manzo Allah barka su tabbata a gare shi ma ya yabe su. Wa bayyana fi aksar min hadithi, kuma yayi bayani da yawa cikin hadisansa cewa me annahum afdalul bashar ba'da al-anbiya salawatullahi wa salamu alaihi. Ya faɗi cewa me bayan annabawa babu wanda suka fi su falala, ba wanda suka fi su daraja, ba wanda suka fi su matsayi da kuma wajen zama a gidan aljanna sama da su a gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Saboda me yasa? Saboda su abokan manzon Allah ne kuma ɗaliban manzon Allah ne, sun koyi karatu wajensa. To dole ne mu kudurta wannan a ranmu abin da yake ciki. Al'amari na biyu, anna alama, dole ne mu sani anna ashabu rasul sallam ghayra ma'thumina, su sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne. Na'am, nahnu na'taqidu al-ismata fil ijma'ihim, amma muna cewa in sun yi ijma'i akan abu suka ce kaza a dunkule dukansu, to wannan ijma'in su ma'asumai ne su a dunkule. Ba ɗaɗɗayan su ba za mu ce ma'asumai, li'anna nabi sallam akbara anna hadhihi al-umma la tajtami'u ala dalala, saboda manzo Allah ya ce wannan al'umma ba za ta dunkulu ta taru a wajen me akan abin da yake da bata ba da sauransu. To duk wannan yana gwada mana cewa me dole ne mu kudurta wannan a cikin ranmu cewa sahabban manzon Allah dole ne in sun haɗu akan abu ɗaya sun yi ijma'i, to dole ne mu ce eh wannan ijma'in su abu ne wanda yake mai ba zai taɓa yiwuwa akan ɓata za su yi shi ba. To suna da ma'asumanci akan abubuwan da yake ciki. Kamar yadda suka yi ijma'i cewa mai akan Abubakar ne khalifa, to wannan ijma'in sun ba zai taɓa yiwuwa a ce wani abu zai warware shi ba. Ijma'i suka yi dukansu suka ce sahabban manzo Allah suka yi ijma'i cewa Abubakar shine khalifa bayan manzo Allah. To saboda haka dole ne me a nan ba abu kuskure da suka yi a ciki da sauransu. Saboda me manzo Allah ya ce walakinnahum, mala ya ce walakinnahum kal afrad walakinnahum ghayra ma'asumina fal ismatu lil anbiya. Amma duk da haka me su ɗin nan ba ma'asumai ba ne, saboda su ba annabawa ba ne. Ma'asumai su ne annabawa da mala'iku. Amma ghairul anbiya wa mala'ika, amma wanda annabawa wanda suke ba annabawa ba mala'iku ba, fala na taqidu ismata ahadan, ba za mu ce wani ma'asumi ba ne. Amma wajen Shi'a su imamai 12 nan dukan su ma'asumai ne, dole ne ma in shugaba ne a ce me wai ma'asumi ne a wajen su. Wa nahnu fi kitabina hadha, malai ce a cikin wannan littafin mu nas'a jahidan ila tafarruq bayna al-haqa'iq war raqa'iq, ya ce mu za mu dinga tafiya muna kai kawo wajen abin da yake na gaskiya da kuma abin da yake na tsaka tsakiya. Za mu dinga kai kawo tsakanin abin da yake na gaskiya da namu faɗa a kansu. Fa hubbuna li ashabin nabi sallama, saboda son da muke wa sahabban manzon Allah, lima walan yakunu abadan, saboda me yasa za a ce kai ya ce har abada ba zai taɓa yiwuwa ba, sababin lidamsil haqa'iqi wa igfaliha. So he mu ce wai saboda me mu rufe idan mu dan abin da yake na gaskiya, mu kawar da kanmu akan abin da yake ce wala nara aiban fi zalika, ba za mu taɓa ganin aibin wani sahabi guda ɗaya ba a cikin abubuwan da yake yayi na rayuwarsa da sauransu. Ban me ba za mu ga cewa me akwai aibi a cikin abin da yake ciki ba. Min nasiqa bihi min ulama'ina wa mashayikana, saboda me yasa muna da aminci malaman da suka nakalto mana tarihin sahabban nan da wanda suka koyar da ilimin abin da yake da alaka da wannan me ba zai taɓa yiwuwa su nakalto abin da yake ƙarya akai ba. Kuma Qur'ani ai gaskiya ne, ba zai taɓa yiwuwa mu ce a wannan abun ba haka ba ne. Malai ce aqulu, muna cewa la nara aiban fil khudu'i fi hadha al mawdu, bara mu ga aibi ne cewa me mu yi magana akan tarihin sahabbai abin da yake da alaka da su ba alal itlaq a dunkule duka, bal al aibu fi an yaqda al insanu bi jahlin aw su'u niyyatin. Abin da ake ganin kuskure shine a ce wani zai karanta tarihin sahabbai amma shi jahili ne, bai san ilimin tarihin ba, shi kawai ya je ya karanta littafin tatsuniya ne kamar littattafan Nurul Yaqin, Kulasatu Nurul Yaqin, ya je ya karanta wani littafin shikenan sai ya zo ya ce bari ya karanta tarihin sahabbai. Wannan ba littafi ne da ke da alaka mu'tamada da isnadi ba.
Ba littafi ne ingantacce ba, littafi ne na Shi'a. Saboda haka shi ma za ga cewa ya ce manzon Allah an haife shi ranar 12 ga wata, shi ma wannan maganan ba da inganci. To saboda haka za ga cewa ya ɗebo wasu maganganu da ba su inganta ba ya kawo. Shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga tarihin da mai wanda zai karanta wannan littafin ya zama malami ne mai tahqiqin da zai ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, wannan ne. To dole ne muna ganin cewa me in baka mutum ya je ya fada da jahilci aw su'u niyya ko kuma mummunan niyya. Shi asalinsa dama ya tsani sahabban manzon Allah, bayi son su, yana gaba da su, yana la'antar su. To lokacin da ya zo yake karanta littafin tarihi, in ya ga cewa a to ai gashi an samu wani sahabi ya sha giya an masa bulala haddi, sai ce to dama mun gaya muku ai ku kun ce dukansu mutanen kirki ne, to gashi ai wani ma ya sha giya a cikin su har an masa bulala ma. To dan ya sha giya an masa bulala yana gwada cewa dama shi ba zai sabon Allah ba ne har abada, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kuma ce ai to ai ga wani da wani ma sun samu matsala a cikin su, tsakanin su duk sahabbai ne, kun ce dukan su adalai ne, to gashi sun samu matsala ma har sun kashe junan su. Ya mu ce eh haka ne, ai dukkan su babu wanda aka ce ma shi annabi ne ko ma'asumi ne shi, akwai wanda ake masa wahayi a cikin su babu, ko kuma a cikin su akwai wanda aka ce shi har abada ba zai yi kuskure ba. Wannan abin da suka yi ba kafirci ba ne. Duk abin da zaka irga ba zaka ce sun yi kafirci ba, shikenan magana ya kare. To iya abin da kaga wanda yake da mummunan niyya to ya samu wajen da zai makale. To wannan abin in ya makale a kansa to sai ya kai kawo wajen cin mutuncin sahabbai da abin da bai dace ba a kai, saboda mummunan niyyarsa da yake da shi da sauransu. Au huma ma'a, ko kuma yana da jahilcin kuma yana da mummunan niyyar. Amma idza kana al-kudu'u bi ilmin, amma in ya kai kawo na ilimi ne, wa adalan da adalci, wa insafin da kyautatawa magana akai, wa taqwa da jin tsoron Allah, fallazi zahara li annahu la mani'a minhu, babu makawa akai, ba matsala a ciki. Ka je ka karanta kowane littafin tarihin sahabbai, ka je ka karanta, ba matsala. Amma in dai akwai mummunan niyya da jahilci to bai kamata ba. Malai ce idan labudda an nataqida anna sahabatu khairul bashar, babu makawa dole ne mu ce sahabban manzon Allah su ne suka fi kowanne alheri a duk duniya bayan annabawa da manzanni. Wa anna taqida annahum ghayra ma'sumina, kuma mu ce su ɗin nan ba ma'sumai ba ne. Wa amma ma waqa'a min ba'dihim qata la qadi'atan wa shattani ma bainal amrayn. Sannan a ce eh wani abin da ya faru na kuskure nasu ba wai sabo ba, ana cewa kuskure ne ba sabo ba su suka yi. Kada daban, kadi'atun daban. Kada kuskure, kadi'atun kuma me wani zunubi da suka yi. Wannan dole ne dama za su iya yin kuskure, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya riga ya ce ya gafarta musu. Wa shattani ma baina amrayni, tsakanin su akwai bambanci guda biyu. Fa idza ja'atka ruwaya, in ruwaya ta zo maka fiha mat'anu min fi sahabati, in an ce wannan ruwayan gashi ta zo an ci mutuncin, akwai zagin sahabi a cikin sa, fala tuqaddimu ala radduha, kar ka ce eh bari mu wannan maganan ƙarya ce kawai da farko, a'a kar ka yi wannan raddin, ka tsaya tukunna ka nutsu. Wala tuqbalhu, amma kar ka karɓa kuma, hatta tanzuru fiha, sai ka duba cewa wannan isnadin gashi nan ya zo, eh wannan isnadi ne tabbas sahabin yayi kaza. Fa in wajadta sanadan sahihan, ka samu sanadin inganci, a shikenan. Fa hadha min al-ashiya'i allati hiya ghayra ma'thumina, sai ka ce to ai dama su ba ma'sumai ba ne, za su iya yin wannan kuskuren. Sai a ke ma ai ga Mugiratu min Shu'ba, an zargi cewan yayi zina da wata mata, an kawo Saidu mutum uku sun ce sun gani, na huɗu sai ya ce shi dai ya gansu ba tare da kaya ba, shi ya gansu a lulluɓe, shikenan. Sai a ce Umar ya sa aka musu bulala na kazafi, sai ka ce to wai ƙarya ne wannan maganan yayi. To in ka faɗi wannan maganan to kuma me hujjanka? Babu hujja ciki. To ko ma da isnadin ya inganta me, sai ka ce to ai wannan ai dama mun ce ba su mai ba ne, za su iya yin kuskure akai fiha a ciki. Fahum yaqta'una kasa'il al-bashar, za su iya yin kuskure kamar sauran dan adam. Inda kai kana ganin kayi kuskure kana so Allah ya gafarta ma, to me yasa kai kake ganin sahabbai sun yi kuskure baka so Allah ya gafarta musu? Kana yin kuskure kai kanka kana da buƙatuwa Allah ya yafe ma, to kai me yasa kake ganin in wani yayi kuskure ko ba sahabi ba kai baka son Allah ya gafarta masa? Kaga wannan ma kuskure ce babba. To saboda haka wa in wajadta sanadan da'ifan, in kuma ka samu sanadin ba mai rauni ne, fabqa alal asali, sai ka koma akan asali, shine wa huwa annahum khairu bashar ba'da al-anbiya, su ɗin nan mafi alherin al'umma ne bayan annabawa, salawatullahi wa salamu alai, yaddan Allah ya tabbata a gare su annabawan. Ba dalili kitabi was sunna, da dalilin Qur'ani da hadisi. Saboda me? Amma madahu Allah Tabaraka wa ta'ala li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa qaulullahi ta'ala. Amma yabon da Allah ya yi wa masahabban manzon Allah, Allah ya yabe su cikin Qur'ani wajaje da yawa. Allah ya yabe su wajaje da yawa da yawa a cikin Qur'ani.
Allah ya faɗa ya yabe su cikin suratul Baqara, lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una fil ardi daban. Kaga me Allah ya yabe su a nan, ya yabe su cikin suratul Ali Imran, ya yabe su cikin suratul Nisa, haka a cikin suratul Ma'ida Allah ya dan yi magana akan gwada falalan al'ummar manzon Allah sama da sauran al'umma da sauransu. Haka cikin suratu An'am Allah ya yi magana akan wasu abubuwan da ke da alaka da daraja na wannan al'umma da wasiyoyi da manzon Allah ya yi. Da manzon Allah ya aka zo cikin suratu A'raf, Allah bai yi bayani akan sahabbai da yawa ba, bai yi magana akan sahabbai ba, amma manzon Allah an kawo bayanin sa da abin da ya zo da shi na falala da istighfari da komai. Wannan ma na daga cikin me wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya kawo wannan magana a ciki da yake cikin wannan suran. Sai aka zo aka buɗe suratul Anfal ma da magana akan sahabban ma duka. Suratul Anfal ta fara magana akan an ba da labarin yaƙin da aka yi na Badar din da komi a can a suratul Ali Imran, amma maganar rabon ganima da sauransu sai Allah ya bari sai aka buɗe sura musamman mai sukutun da guda akan abin da ya shafi mai raba wannan ganiman ma ya za a raba shi da sauransu. Har suka yi kuskure a ciki, Allah ya ce laula kitabin min Allah la sabaqa fi ma la sabaqa alayhi bima sakum bima akastum fihi azabun alim. Allah ya kawo cewa dan sun karɓi ganima, Allah ya ce da ba dan an ce ba za ku azaba ba, to da ma an kama ku da azabar da sauransu. Kaga wannan me ke gudawa falalar su ne da darajar su. Har Allah ya ba da falalan su cewa me in sun kai mutum 10 za su rinjaye mutum 100, in sun kai kuda kaza 100 za su rinjaye mutum 200, in sun kai kaza za su neme. Aka zo aka dinga gwadawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin su. To duk wannan na gwada darajar su. Amma a nan malam sai ya kawo me Allah da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli, sai ya ce Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahu ruk'an sujadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar as-sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kadhar'in akhraja shata'ahu fa'adharahu fastaghladha fastawa ala suqihi yujibu adh-dhirra'a liyaghiza bihi al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Malaka fi hadhihi al-aya, a cikin wannan ayan madaha Allah Tabaraka wa ta'ala jumlatu ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yabe su a dunkule duka. Karkashin wannan aya ma Imam Malik ya ce duk wani wanda yake zagin sahabi ba za a bashi fai'u ba. In shi'a ba za a bashi fai'u ba. Shine me in an je yaƙi an dawo an raba ganima ko abin da ake ragewa me ma Allah da manzon sa wanda ake ragewa na Ahlul Bait da sauransu, to su baya daga cikin wanda za a bashi. Ko da bai je yaƙi ba ana iya ba mutane a ciki, to shi baya daga cikin wanda za a bawa. Dan shi'a ba za a bashi ba saboda yana zagin sahabbai. Allah ya ce me saboda su sahabbai liyagiza bihimul kuffar, dan su ba da haushi makafirai Allah ya yi su. Kuma Allah ya ba da misalan su a cikin Attaura da Injila, kamar inda kake yanzu ka je gona kaga tayi yabanya tayi kore shar, haka suke, haka suke a cikin mutane. Allah ya yabe su cikin Attaura da Injila, ya faɗi siffofinsu da kyawawan abin da suke da shi. To duk wannan na gwada cewa me Allah ya yabe su a dunkule. Idan al'aslu fina al-madaw, al'asali a wajen mu shine sahabbai mu yabe su. Saboda Allah ya ce me wallazina ja'u min ba'din yaquluna rabbana ighfir lana wal ikwana lil ladina sabaquna bil iman. Haka Allah ya faɗa. Kuma Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina ittaba'uhum bi ihsan, sai ce me radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya faɗi wannan magana. To Allah ya faɗi yabon su a cikin Qur'ani wajaje da yawa. Duk duniya babu wanda za a ce gashi sun yi kuskure, kuma Allah ya ce me bayan sun yi kuskuren sai Allah ya ce wa laqad afa ankum, mun riga mun gafarta muku. Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah summa sarafakum ankum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Sai Allah ya ce ku je mun yafe musu. Wasu dan duniya suka nema, wasu kuma lahira. Sai Allah ya ce amma duka ku je mun yafe muku. Duk duniya ba wanda yake da wannan in ba sahabbai ba. In an ce ya ayyuhal ladina amanu su suke fara shiga. To duka wanda zai shigo daga baya kawai ya shigo ne shi ma ɗale yayi. Saboda su suka yi imani, su suka yi mai amfani da dukiyarsu da iliminsu da komi suka yada wannan ilimin a cikin duniya da sauransu. Sannan yana daga cikin abubuwan da manzo Allah Amurka su tabbata gare shi ya faɗa kansu ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Inda ɗayan ku zai ciyar da gwargwadon girman dutsen Uhudu na zinare, ba zai kai in sahabi ya ciyar da mudu ɗaya ko kai ko da rabin mudu ne ma. Yanzu sahabin manzo Allah in ya taba ciyar da dibino ƙwaya ɗaya fi sabilillahi, inda za ka zama kana da kuɗi har ka yi shekara 1000 a duniya kana ciyarwa, kullum kana ciyar da gwargwadon girman dutsen Uhudu na zinare, har ka bar duniya ba za ka yi abin da sahabin ne ba za ka samu wannan daraja da sahabi ya samu. Saboda me yasa? Zamanin ne shi mai tsada, ba wai abin da ya ciyar din ba ne, a zamanin lokaci ne da yafi kowane zamani a duk duniya tsada, lokacin da manzo Allah yake raye. Saboda haka manzo Allah da yake raye zamanin sa yana da tsada wannan lokacin.
Tsada ne da wannan lokacin sama da inda kake tunani, saboda a lokacin abin da za a yi na imani ya fi tsada, ya fi daraja da komi. Saboda su Allah yana saukar da Qur'ani, su suke fara karantawa. Daga manzo Allah ya ji Qur'ani fa, ba wanda yake karanta sai sahabbai. Duk duniya ba wanda za a fara karanta masa su ji sai sahabban manzo Allah. Akwai darajar da yafi wannan? Malam, darajar su da yake cikin abubuwan da malamai suka faɗa da Qur'ani da Allah ya faɗa da manzansa ya kai dole a musu hassada kawai. Ka san mutum yana da falala da kololuwa, dole a masa hassada, shine kawai. Malam ce fa hadha al-madahu min rasul sallama li ashabihi, wannan kaga yabo ne daga manzon Allah daga sahabban shi. Wa sayati tafsilu zalika fi kalami ala adalati sahaba. Malam ce da sannu za mu yi magana akan adalcin sahabbai a ƙarshe ƙarshen wannan littafin. Qala Abu Muhammad al-Qahtani fi nuniyati, Imam Abu Muhammad, Imam al-Qahtani yake faɗa cikin nuniyansa, yake cewa: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa qatta kullu banani irul hadith al-muttaqa an ahlihi siyama dhawal ahlam wal asnani kabn al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Lays wal Zuhri aw Sufyani. Yake cewa la taqbalanna min at-tawarikh kullama, kar ka karɓi komi abin da ya zo cikin tarihi. Tarihi akwai kwashe-kwashe da yawa, ya ce to kar ka karɓi komi da komi. Jama'ar ruwatu, in an ce ruwatu su ne marwaita na ƙarya. In ka zo ka ce hadisi ruya, shikenan ya mutu. Kawai malamin hadisin ya zo ce ruya anin nabi sallallahu alaihi, kawai kana jin wannan, in ka san harkan hadisin, ka san yin lahajar, in dai malamin hadisi ne, to zaka ce a to wannan hadisin za ma bai inganta ba. To wannan maganar da ya faɗa kawai ruya. Yanzu in mutum ya zo ya ce ruya innamal a'malu binniyat, sai an masa bulala kenta masa bulala ko uku, saboda ya zo yana kawo shakka akan hadisin da ingantacce ne. Saboda haka ba za ka ce ruya ba, sai ka ce rawa. In ka ce ruya kawai ka kashe hadisin. To jama'ar ruwatu, shi yasa ce ruwatu. Akwai masu labaran turmi, su za su rawaito magana ne kawai siyakin kalma mai daɗi, kawai labarai ne za su baka mai daɗi, wanda za a ɗebo ma wani labari a ce ma yaƙin Tabuka da aka je, Sayyidina Aliyu yana da rawani na ruwa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kuma bai je wannan yaƙin ba. Kuma yaƙin ma an je ba yaƙin ba aka dawo. To duk wannan za ka ce ka samu me ruwatu sun da rawaito su maƙaryata. Wa katta kullu banani, ka duk wanda yake rubutawa, wani mai rubutu ne kawai, wani shi katib ne. Akwai wanda suna nan su alkuttab ne, ana ce musu kuttab. Kuttab shi zai zo ya rubuta littafi ne kawai dan ya sayar a kasuwa ya samu kuɗi. Shi ba ruwansa, shi dama neman kuɗinsa yake yi. To saboda haka in ya zo garin Ahlus sunna ya rubuta littafin da ke da alaka da sunna, in ya je garin yan shi'a ya rubuta littafin da ke da alaka da shi'a. Haka aka ce masa ai masabin anta, wani mazhaba kake? Ce min ayi balad, a wani gari. In yana Najeriya ya ce shi malikiya yake, in yana Saudi ya ce hanbaliya yake, in yana Iran ya ce jafariya yake, shi'a. To duk wanda ka sani, to irin wayannan mummunan abu ne. Akwai kuttab suna nan, irin su Abdul Jabbar kuttab ne, su rubutu ne kawai yan siyakin ƙarya. So da kan ka ɗauki littafinsa da ya rubuta, majoritin su ƙarerayi ne a cikin su, majority ƙarerayi ne. Kamar ka ɗauki littafan shi'a, su ma majoritin su ruwayoyi ne na ƙarya kawai. Kuttab ake ce musu, ba wai me. Akwai wanda su suna nan a kasuwa, su abin da suke yi kamar masu photocopy ne. A da babu photocopy. To wa'annan a zamanin su ne ake ce musu kuttab. In kana son wannan littafin yanzu a kasuwa babu shi, sai ka zo ka biya shi sai ya kwafe ma. Sai ka zo ka biya shi sai ya kwafe ma littafin, a kwafe zai kwafe ma shi. Kaga ai photocopy dama haka ne. In ina buƙatan photocopy dama dan je wajen mai printer ne kawai mun photocopy abin da nake so. To su ma haka suke da kuttab, suna nan a kasuwanni suna zazzanne za su ne, suna nan kuttab ne su. So zama da haka akwai wanda sun iya rubutu, in yayi rubutu sai a ce ma wannan rubutun Zahabi ne. Imamu Zahabi yana daga cikin littattafansa ma yana daga cikin me wanda suke da kyakkyawar rubutu, ya iya rubutu. To littafinsa rubutunsa yana da tsada a kasuwa a lokacin ma. Irin su rubutun Ibn Taymiyya bai da tsada, saboda littafin rubutunsa shi akwai ba kowa ke iya ganewa ba. Akwai littattafan da suna nan a rubuce. To wayannan kuttab din ya ce ka ruwaici hadisin Mustafa sallallahu alaihi wasallama siya ma zawal ahlami wal asnani. Ka duba wanda suke masu shekaru, masu ilimi. Yace ka dinga duba masu yawan masu shekaru da ilimi, ka dinga rawaitan hadisi daga wajensu. Yace kaman suwa? Yace kaman Musayyib, kaman irin su Sa'id ibn Musayyib ibn Hazn. Sa'id ibn Musayyib ana ce masa sayyidu tabi'in.
Wanda cikin manya-manyan malamai, wal Ala ibn Abdurrahman, al Ala ibn Abdurrahman cikin tabi'ai shi ma yake, da Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, shi kuma tabi'u tabi'in, da Lais bin Sa'ad al-Misri, shi ma tsaran su Imam Malik ne, da Zuhuri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma malamin malamai ne. Da Malikun da Lais ɗin duka ɗaliban Zuhuri ne. Zuhuri babban malami ne wanda yana da ɗalibai akalla sun fi mutum dubu nawa. Ba a san yawan ɗaliban Zuhuri ba. So Maliku yana daga cikin ɗabaka na farko a ɗaliban Zuhuri, wanda su ne irin first class a gaban ɗaliban Zuhuri. Akwai wanda in sun rawaito hadisi a wajen Zuhuri, in an samu wani ya saba musu, to ba za a damu da wayancan ba, za a tsaya akan wa'annan wanda suke, saboda mai su wa'annan sun fi kowanne mulazaman Zuhuri da sauransu. Yace ka rawaici hadisin a wajen wa'annan. Yace idza aratta tarikun sahihan, amma in kana so ka samu tarihi wanda yake ingantacce, fa huwa alladhi yarwihi haula, shine wannan wanda malaman nan suka rawaito. Shi yasa aka samu Imam Malik ya rawaito daga malamin sa Muhammad bin Jubair cewa me an haifi manzo Allah ranar 8 ga wata ne, shine wanda yafi kowanne inganci. Yasa Imam Malik ya ce in da ka karanta littafi, ka dinga karanta littafin Ibn Ishaq. Ibn Ishaq malamin tarihi ne, malamin hadisi ne. Akwai ruwayoyinsa cikin Bukhari, akwai ruwayoyinsa cikin Muslim, kuma malamin tarihi ne. To malami ne masanin tarihi. Ibn Ishaq in ya zo da irin sauran wasu malamai daban sun san tarihi, sun san abubuwan da ke da alaka da tarihi. Ya ce kamar irin wannan wanda malamin da suka rubuta, wa amsali min as-siqat, irin su kwatankwacin su malamai wanda suke yaddaddu, la kama yaqulu kasirun, ba kamar inda mutane suke nakaltowa da yawa ba, mimman ya ta'anu fi sirati ashabar rasul sallama, ga wanda suke nakalto me akwai cin mutuncin sahabban manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Yace inna tarikuna aswad muzluman qa'ima, suka ce ai tarihin sahabbai bayan manzon Allah baki kirin yake, yayi duhu tilim, haka suka faɗa. Yace bal la, ya ce bal tarikuna nasi'an jamilan, ya ce tarihin mu haske yake da shi, mai haske ne, fari kwal yake, babu wannan abubuwan, ƙarya ce. Yastami'u al-insanu bi qira'atihi, dan adam yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin tarihin sahabbai in ana karantawa. Ka ji abubuwan da suka yi na alheri, ka ji abubuwan da ya same su na kuskure, ya suka tsallake, in fitina ta zo ya suke bi su tsallake, duk wannan. Yace malai cewa man arada tawassu falyarji ila kutub tarikh, wanda yake bukatan ya duba littattafai da suke da alaka da dogon bayani kuma to ya koma littattafan tarihi, shine me ka kitabu tarikul umam wal muluk, littafin tarikul umam wal muluk na Imam Tabari, Tarikut Tabari wanda yake al-mashhur Tarikut Tabari, wanda shi ma akwai sahih da da'if kamar da muka faɗa. Akwai Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ita ma akwai ayyuka da malamai suka mata da yawa, da kuma Tarikul Islam na Zahabi. Wannan duka cikin su babu wanda ya kai wannan yawa. Shi Zahabi akalla littafin ya kai sufuli 70, ya yi littafin farko sufuli 80 ne da wani abu. Sai aka ce masa malam wannan littafin ba kowa zai karantawa ba. Sai zanna ya tace ya tace ya sake ragewa ya ta dawo sufuli 50 da wani abu. Sai ce aka ce masa hakan ma ba za ya ce a shi kenan kowa ya haƙuri ya karanta haka, ya haƙuri ya batta haka. To a yanzu ma bugun da ake mata ta kai bugu 60 da wani abu, mujalladi 50 da wani abu, 50 da wani abu. So da ka da akalla za ka iya zagaye maktabobi da ka sani duka baka samu wannan littafin ba a cikin makatib. Ni a garin nan duk maktabobin da na sani a garin nan babu wanda suke da wannan littafin Tarikul Islam na Zahabi, babu mai shi. Ba wani maktaba da take mai girma sosai da ka sani a garin nan wadda take da wannan littafin, a iya wannan je na sani. Kaga tarikh littafin maktaba na Abdulsalam Sambu tana da yawa littattafansa, amma babu Tarikul Islam a ciki. Maktaba na irin su ko maktaba ta Dr. Ibrahim Ahmad Umar Disina, shi ma babu Tarikul Islam a ciki. Maktaba ta Gwallaga ita ma babu Tarikul Islam a ciki. Hatta maktaba Malam Idris yana da littattafai da yawa shi ma maktabarsa, amma babu Tarikul Islam a ciki. To akwai makatib da yawa da zaka samu babu Tarikul Islam a ciki. So da littafi ne mai wahalar samuwa kuma yana da yawa. Shine kamar tarikh, kamar au gairi min kutubut tarikh al-mu'tamada, ko kuma sauran wasu littafai da suke da alaka masu inganci da aka rawaito su. Wa ya tabi da Tarikut Tabari ahammu kitabun fi tarikh, amma littafin Tabari yana daga cikin mahimmanci, mafi mahimmanci, saboda ya daɗe shi, saboda da dadewa aka ya daɗe a duniya, tunda akalla an haife shi hijira na shekara 224, ya bar duniya 310, kaga ai ya daɗe. So yana daga cikin wanda suke mutaqaddimina sosai fi tarikul Islam. Ma wa kasirun ma yunqalu nasu anhu fi fa Ahlus sunnati wa ahlul bid'ah. Da yawa zaka samu cewa me wanda suke nakaltowa Akwai ahlus sunna suna nakaltowa daga littafin Tarikhut Tabari, haka yan biɗa suna nakaltowa daga Tarikhut Tabari. Saboda me yasa? Saboda shi yana yi amfani da isnadai da yawa. Zaka samu ahlus sunna suna nakaltowa, yan biɗa ma suna nakaltowa. Wa yajtami'una Tarikhut Tabari, wa limadha ya tura yataqaddamuna ala ghairihi min at-tawarikh? Saboda me yasa suke bibita shi akan sauran wani tarihi? Tarikhut Tabari ala ghairi al-umam kasirun minha qariban ahad al-imam Tabari min tilka al-hawadis. Saboda me yasa ake amfani da wannan? Ana ganin Tabari yana nan a lokacin kusanci da abin da ya faru a wannan lokacin, yana kusa da abin da ya faru, tunda tsakaninsa kaga hijiran manzala shekara 200 da wani abu aka haife shi, 300 da wani abu, kaga me bai fi akalla shekara 200 da wani abu ya wuce shi a duniya wanda bai iya riska ba. To kaga gwargwadon yanzu da muke shekara 1400 da wani abu, kaga da bambanci. To shi ya samu abubuwa kusa a wannan lokacin, shi yasa kuma me yana nakaltowa da isnadi. Jalalatu Imam Tabari wa manzilatuhu ilmiya, sannan yana da girma, yana da matsayi a wajen ilimi da sauransu. Kuma shi sunansa Muhammad ibn Jarir ibn Yazid Abu Jafar at-Tabari, mufassirun wa muhaddis, malamin hadisi ne kuma malamin tafsiri ne kuma malamin tarihi ne. Shi ya fara rubuta littafi na tafsiri wanda aka rawaito shi da isnadi da isnadai, kuma malami ne wanda yake mujtahidi. Kamar yadda muka faɗa, ga an haife shi 224, 310 ya bar duniya. Yana daga cikin tarihin rubutafin da ya rubuta mai Tarikul Umam Muluk wa Jami'ul Bayan fi Tawil Ayatul Qur'an, da littafin tafsiri Jami'ul Bayan wanda aka sani da Tariqut Tabari. Imam Zahabi ya ce kana sikatan hafizan, sika ne shi, amincecce ne kuma mahaddaci ne shi. Ra'asun fit tafsir, makololuwa ne shi a cikin tafsiri. Imamun fil fiqh, malami ne cikin fiqh, wal ijma da ijma'i, wal iktilafu da tsabanin magabata, wa alamatun fi alimun fi tarikh, kuma masanin tarihi ne. Wa ayyamun nas, in an ce ayyamun nas me ake nufi? In an ce ayyamun nas, wane yaushe aka haife shi, wane yaushe bar duniya, wane yaushe aka haife shi, wane yaushe bar duniya. In baka san wannan ba ma ƙalubale ne. To in ka ce yanzu dole ka gan kana so ka san tarihin Najeriya da abin da ya faru, sai ka biyo su Sardauna, yaushe aka haife su, wani gwagwarmaya suka yi, yaushe suka bar duniya, da me da me suka bari a lokacin, so da me da me aka yi kaza. Duk wannan sai ka biyo tarihi, kana bi kana biya ce ito lokacin ana kaza, lokacin wani yayi soja, yayi mulkin soja lokaci kaza, ya bar duniya, ya bar mulki lokaci kaza, a ya zo yayi kaza a lokaci kaza, a ya bar duniya a lokaci kaza, an yi kuma wani lokaci kaza, an yi yaƙin Biyafara shekara na kaza. To in ka san wannan, wanda suke wannan zamanin da suka yi wannan jagorancin abin, ka san shekarun da aka haife su, ka san shekarun da suka bar duniya, to in ka zo za ka rubuta tarihin Najeriya ba za ka sha wahala ba. Amma wanda bai san wayannan ba, to ba zai iya abin da ake buƙata ba, ba zai kawo abin da ake so ba. To shine ake cewa ayyamun nas, kwanakin mutane, shine me arifin bi qira'ati wa ghairi zalika. Sannan mafi masani ne a harkan qira'a ta Qur'ani kuma da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Imam Zahabi ya kawo shi cikin littafin sa Siyaru Alamun Nubala. Kaga wannan littafi kuma daban, bayan yana da Tarikul Islam yana da Siyaru Alamun Nubala Imam Zahabi. To Siyaru Alamun Nubala tarihi ne na malamai manyan masana ilimi, sunan littafin kenan. Sannan yana da Tazkiratul Huffaz, kawai littafin mahaddata na duniya kawai ya tattara sunansu a ciki da tarihinsu. Yana da Diwanu Du'afa, yana da kuma me Diwanul Huffaz. To yana da littafai da yawa Imam Zahabi wanda ya rubuta, yana ga cikin marubuta da yawa cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah wanda suke rubuce-rubuce da yawa. Malaci saboda me yasa? Saboda yana da matsayi da manzilatul uliya, da matsayinsa da yake mafi ɗaukaka Imam Tabari. Inna aksar kutubut tarikh tunqalu anhu, da yawa littattafan tarihi suka nakalto daga Imam Tabari wanda suka zo bayan shi. Wa idza kana al-amru kadhalika, in al'amri ya zama kamar haka ne, fa nahnu idza aradna an naqra'u falanazhabu mubasharatan ila Imam Tabari. To saboda haka in za mu karanta tarihi kawai mu je direct kawai kan littafin Imam Tabari. Yanzu ba ya kawo ba, in ya kawo magana sai ya ce ma ka je ka duba littafin Tabari, to kana da bukatuwa ka je ka koma ka duba littafin Tabarin ka ga me aka ce akai. Walakin kama zakartu fa ahlus sunnatu ya'khuduna minha min tarikh Tabari. Amma kamar inda muka faɗa, ahlus sunna suna nakaltowa daga tarikh Tabari, yan bidiya ma suna rawaitowa daga can. Ya'khudhu ma yuwafiqu mazhabuhum minhu, suna nakalto abin da yake da alaka da mazhabarsu. Fa kaifa nufarriqu baina hadha wa zaka? To ya za mu bambance tsakanin wancan da wannan? Yan bid'a suna nakaltowa daga shi, ahlus sunna tana nakaltowa daga shi. To ya zaka ka bambance abin da yan bid'a suka nakalto da abin da ahlus sunna suka nakalto?
Malai ce to yanzu zai bambance. Tariku Tabari kama zakartu min mizan annahu la yuhaddisu illa bil isnad. Abin da aka sani, Tariku Tabari baya kawo magana sai da isnadi. Ba zai ce ma ai manzo Allah ya bar duniya shekara na 10 bayan hijira ba kawai, a'a, zai ce ma haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, annan nabi sallallahu alaihi wasallam mata fi yawmi kaza fi sanati kaza ba'da al-hijra. Sai faɗi wannan magana. Eh, manzo Allah an ce wani ya gaya mu, wani ya gaya mu, wani ya gaya masa, manzo Allah ya bar duniya shekara na 10 bayan hijira a wani wata, watan Rabiul Awwal, ranan kaza, ranan Litinin, ranan 12 ga watan, kuma shike sai kawo ma bayanin abin da ya faru. Sai ya ce to an yi mu baya ma Abubakar yaushe, sai ya kawo ma haddasana, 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 sai ya kawo ma haka. Zai ma ba zai kawo ma shi haka kawai ba. To saboda haka in ya kawo ma shi kuma ya riga ya faɗa ma a muqaddimar littafinsa cewa me zai faɗa ma, meye ne ya faɗa a cikin muqaddimar. Za mu ji abin da ya faɗa a muqaddimar littafinsa da sauransu. Yace saboda me? Wa Ahlus sunnati ya'khuduna sahih min asanid at-Tabari. Ahlus sunna suna ɗaukan isnadi wanda yake ingantacce. Bainama ahlul bid'ati ya'khuduna sahih wal gish wa thum'a. Su kuma yan bid'a suna ɗiban na ƙarya da na gaskiyan da komai sukan ɗiba kawai. Almuhim a wajen su shine an yi wafiqa a hawahu, kawai su damuwan su ya bi son zuciyarsu. Saboda kaza ga dan shi'a ma ya ce mami ai Tabari ma ya rawaito kaza, Tabari ma ya rawaito. Saboda shi ba ruwansa, shi zai ce ma Tabari ya rawaito. To amma Tabarin ma guda biyu ne, Tabarin ma guda biyu ne wanda za mu yi magana a kansa. Su ma 'yan shi'a suna amfani da wannan amfanin. Akwai Ibn Jarir Tabari, shi ma Muhammad Ibn Jarir Ibn Rustum, shi wancan ɗan malamin fiqihu ne, ba malamin hadisi ba ne. Shi kuma wannan wancan kai wancan malamin Ibn Jarir, sunansa Muhammad Ibn Jarir Ibn Rustum at-Tabari, sun haɗu a gari, kaka ne suka bambanta. Shi wancan ɗan shi'a ne, yana zagin sahabbai, shi kuma wannan Ahlus sunna ne. Saboda kan ɗan shi'a ce ma Ibn Jarir ya rawaito, sai ka ce masa to wani Ibn Jarir ɗaya, Ibn Jarir ɗan shi'a ko kuma Ibn Jarir Ahlus sunna? Dole sai ka bambance, in ba ka ɗan shi'a ya jefa ka arami akan wannan. Wannan kaga me, wannan ma ha'inci ne. Sai a ce ma ai wane ya faɗi kaza. Yanzu duk Najeriya aka ce ma ai Buhari ya ce kaza, wa ake nufi? Shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma ana cewa Buhari ya ce a Najeriya, za ka iya samu akwai wani Buhari daban, amma ana cewa Buhari kawai an san wa ake nufi shine. To amma su 'yan shi'a suna da wannan tawilin da munafurci da yake ciki. Malai cewa kadhalika kana wajibu alaina an na'tarifa ala manhaji Imam Tabari fi tarikh. To dole ne mu san yaya manhajin sa yake a ciki, me ne manhajin sa, wani hanyoyi ya bi na karanta na littafin sa. Manhaji Imam Tabari fi tarikh, wani manhaji? Laqad arhana Imam Tabari fi hadha al-mas'ala. Imam Tabari ya riga ya warware mana wannan matsala bi muqaddimati kitabi, a cikin muqaddimar littafin, fi awwal kitabihi, a farkon littafin. Walaita alladhi yaqra'u hadha alkitab yaqra'una hadha almuqaddima. Ina ma ya kai tun wanda zai karanta littafin tukun ya tsaya karanta muqaddima tukunna. Ana da buƙatuwa mutum zai karanta littafi kowanne ne ya karanta muqaddimar littafin, ya san me malamin ya gino akai, me ne ya gina littafinsa akai. Dole ka san wannan, maka san wannan ba za ka sha wahala a banza wofi. Saboda haka ko ɗan siyasa ne in ya zo takara, kana da buƙatuwa ka san me abubuwan da ya gino akai zai yi. Amma ba a san me ya gina, me ne abin da ya rubuta yake so ya wa mutane ba. Saboda haka in ya zo ya ci shugaba, ba inda ku sani. Za a iya an zaɓe shi kuma ya zo ba duk ra'ayin ku ba ku san me hujjojinsa ba. Saboda haka abin da ya ga dama zai zo yi, amma kun san abubuwan da ya tsara zai yi, shikenan magana ya ƙare. Eh, kana daman ka goyi bayansa, kana daman ka ki goyon bayansa, amma baka san abin da ya tsara ba, to a kana cikin ruwa, ka shiga lungun da baka san me yake ciki ba. To kana da buƙatuwa ka san abin da kowane littafi ya kunsa a muqaddimarsa. Ya qulu Imam at-Tabari fi muqaddimati tarikihi, Imam at-Tabari ya ce wal ya'lamu an-nasu wal ya'lamu an-nadhir fi kitabi hadha, wanda yake dubi cikin wannan littafi na ɗin nan ya sani an itamada fi kulli ma ahdartu zakartu fihi man shatu annahu ra'astu fiha. Yace ka sani duk wani abin da na kawo shi a cikin littafin nan da komi, ina nufin cewa na kawo shi ne innama huwa ala ma rawaitu min al-akhbar, na kawo shi ne abin da na rawaito ko daga labarin da aka bani, ni ba ruwana da isnadi. Allati ana zakartuha fihi wal asaru allati ana musnaduhu ila ruwayatuha. Ni dai nan rawaito ma in ce ma eh wani ya ce kaza, amma ta yaya Isnadi na wane ya ce mu, wane ya ce, wane ya ce kaza, kawai shikenan yin shiru, baran ce ma ya inganta ko bai inganta ba. Faman yakunu fi kitabi hadha min kabarin zakartuhu an ba'd al-mahadirin mimman yastaqsiruhu qari. Yace abin da na kawo duka me wanda yake mai karantawa yana da kasala, to ba zai iya damuwa da karantawa ba. Aw yash'amu sama min ajli annahu lan ya'rifu, ko kuma bai sani ba, wa jahalun fi siha, ko kuma ya jahilci ingancin abun, wala mani fil haqiqati falyalam annahu lan ya'ti fi zalika min qibalina. Kai sani fa wannan abun in ya zo ba ta wajena ba ne. In kaga ruwaya a cikin Tabari an zagi wani sahabi ko wani abu, ya ce ka sani ni ba ni ba ne, ni dai na rawaito ma maganan ne saboda ka san akwai ta. In ƙarya ce oho, in ma gaskiya ne oho, ni dai na rawaito ma maganan na gama. Yanzu kai ya rage cewa me ka koma in Tabari ya ce kala haddasana ne, ka bi tarihinsa, waye shi, mai malamai suka ce a kansa, kowanne sai ka bi tukunna ka tabbatar da ingancin magana. To wannan yana daga cikin abubuwan da mai Tabari ya faɗa a cikin littafinsa. Wa innama ataitu min qabli ba'du naqilina ilaina, ya ce ni dai kawai na zo ma me ta bajan da suka nakalto mana suka kawo mana, kawai ni abin da yasa na kawo maka kenan. Wa innama ana adullu dhalika ala nahwi ma adda ilaina, ya ce mu dai muna bayar da abin da aka ba mu ne. Yanzu dai kaga in ka je ka shuka masara a gona, ba za ka je ka girbe shinkafa ba, me za ta baka? Masara ne. To shi ma abin da yake nufi kenan, abin da aka ba mu shi za mu bayar, ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Kaga masara ba za ta ce ma ta dan sama da dawa a ciki ko kaɗan ba, kuma ba za ta sa ma da gero ba ko wani abu. A za ta iya sa ma masara ja da fara, amma dai ita mai kamata duk dai masara ne. Ba za ta haɗa ma da gyaɗa ba kuma, saboda me? Baka ba ta gyaɗa ba, abin da ka bayar shi za ta baka. Haka in shinkafa ne, abin da ka bayar ba za ta baka alkama ba, saboda me? Koda suna da kamanceceniya da juna, ba za ta baka alkama ba, saboda me yasa? Ita shinkafa ka shuka. To duka abin da Imam Tabari ya faɗa kenan. Malaci azunnu anna al-Imam Tabari bi hadha al-muqaddima allati qaddama li kitabi biha allaqa al-huda alayka anta ayyuha al-qari. Yace shikenan, abin da Imam Tabari ya faɗa ma cikin muqaddima ya riga ya gama komi. Yanzu abin da ya rage naka, kai ka je ka karanta abin da yake ciki kawai, kaga cewa meye ne ya rage naka. A'a, wannan maganan ya inganta, a'a, wannan maganan bai inganta ba. Kai dai abin da ya rage naka kawai ka je ka karanta shi, ya gama abin da zai yi. Fa huwa yaqulu laka idza wajadta fi kitabi hadha kabarun tashammu wala tuqbal. In kaga wani ruwaya a cikin littafi na tana da muni, kar ka karɓe ta. Fanzur amman rawahu, ka duba waye ne ya rawaito ta. Wal huda alaihi, sai ka ce to wannan maganin shi ya faɗa. Wa ala ay azkuru min hadisi bi hadha, fa in kana sikatun faqbal, wa in lam yakunu sikatun fala tuqbal. Yana cewa me? A kowane hali kake ciki, fa ayyu halin kunta, in kana kowane irin hali me, in ka ga na ruwaya na sika ka karɓa, in ka ga ruwaya wanda ba na sika ba kuma me, kar ka karɓa. Wa hadha al-amru qama bihi aksar al-muhaddisin. Wannan shine abin da al'amuran malama masu littafin hadisi duka suka tafi. Fahina tarji ila kutubul hadisi ghayra sahihaini, in ka koma littafan da ba sahihaini ba, alladhi tahadda bil ikraj sahih faqat, wanda suka ce su ingantacce kadai za su rawaito, ya ce to ba za ka samu wanda ba wannan ba, iya wayannan za ka samu ko a ciki. Saboda me? Dan ka gane cewa shi iya abin da zai iya kawo ma kenan, iya wannan abin zai kawo ma, ba zai kawo ma wani abin da ba shi ne ba. Wannan daga cikin abubuwan da me za ka gane cewa shi abin da ya kawo ma ne, iya abin da zai iya kawo ma ya kawo, kai ya rage naka. Yanzu ya rage naka, ka je ka bi ka duba, in ya yi ka ɗauka, an bai baka ka gama. Ya ce kamar Jami'u Turmuzi, Imam Turmuzi yakan fassara hadisi, duk da akwai ingantattu, akwai wanda bai inganta ba. Kamar ai Sunan Abi Dawud zaka samu wanda ba su inganta ba, Daraqutni haka, Darimi haka, Musnad Imam Ahmad haka, aw ghairi min al-kutub tajiduha yadhkuru laka al-isnad wa la yatahadda bi dhikri sahih, bai ce ma ya sahih kawai zai kawo ma ba faqat, wa innama dhakara laka al-isnad, ya kawo ma isnad, wa wajibun anta an tanzuru ila al-isnad, wajibi ne kai kuma ka duba isnadin. Yanzu wanda zai karanta da Sunan Abi Dawud ko Jami'u Turmudi ko sauransu.